A yau Juma'a 12 ga watan 12 shekara ta 2025, rahotanni daga sassa daban-daban na Najeriya sun nuna yadda ake ci gaba da ayyukan tabbatar da tsaro da kuma wasu munanan lamura da suka faru. A jihar Kaduna, sojojin haɗin gwiwa sun kai wani samame a maɓoyar wasu masu garkuwa da mutane a bakin kogi a ƙaramar hukumar Jama'a. A wannan aiki na samame da aka gudanar ranar 11 ga watan Disamba, an kashe mutane uku da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a wani ƙoƙari na kawar da 'yan ta'adda daga yankin kafin bukukuwan ƙarshen shekara. A jihar Sokoto kuma, rundunar 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar wani Balarabe ɗan ƙasar Siriya da ya shafe sama da shekaru 40 yana zaune a Sokoto, bayan da ake zargin ya sha maganin ƙwari ya hallaka kansa. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na dare a Gawon Nama da ke Sokoto. A jihar Yobe, ƙoƙarin da 'yan sa kai suka yi na ceto wasu da ake zargin an yi garkuwa da su ya zama mummunan al'amari. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Sandi da ke ƙaramar hukumar Gulani, inda aka samu mutuwar mutum ɗaya da kuma jikkata wani. Rahotanni sun ce tawagar 'yan sa kan daga Damaturu sun isa ƙauyen ne da misalin ƙarfe 4:30 na safe, inda suka shiga kai tsaye wajen da ake zargin an yi garkuwan. A jihar Borno, wata nakiya ne ta tashi a kan hanyar Chibok zuwa Dambuwa, inda lamarin ya rutsa da motar Sharon mai ɗauke da fasinjoji 14. Lamarin ya yi sanadiyar mutane matafiya da dama, ciki har da mata da yara. Ana zargin mayaƙan Boko Haram ne suka dasa wannan bama-baman. Sojojin Najeriya kuma sun samu nasarar tarwatsa wata nakiyar da aka dasa a kan hanyar Buratai zuwa Biu a jihar Borno a yau ɗin nan. Rahotanni sun ce an dasa bama-baman ne a gefen hanya, lamarin da zai iya jawo mummunar barna ga matafiya da al'umma. Jami'an tsaro sun ce sun gano nakiyar ne yayin sintiri, inda suka gaggauta kulle yankin kafin ƙwararrun sojoji su tarwatsa shi cikin nasara. Wannan mataki ya ceci rayuka da dukiyoyin jama'a tare da tabbatar da tsaro a yankin. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.